Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ina son wannan addu'ar, ina jin daɗin wannan addu'ar, ina ƙaunar wannan addu'ar, ina fatan Allah ya bani kariyar da yake bawa bayin shi. Kai ma da ka saurara, ke ma da ka saurara, ku ma da ka saurara, Allah ya biya muku buƙatar ku kamar yadda ya alƙawarin biya wa mai faɗin hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Kamar hasbunallahu wa ni'mal wakil ne. A cikin hadisi kamar yadda muka yi bayani, manzo Allah ya ce a rinka karanta wannan addu'ar guda 7 da safe, 7 da yamma. Duk wanda ya karanta wannan addu'a babu abin da zai same shi, Allah ya isan masa kuma Allah zai ba shi kariya. Kuma ko da wannan abin ya same ka, ka samu kariya. Amma na ce maka sau 7, 7 kawai. Yan uwana, mu kiyaye wuce gona da iri, mu kiyaye ƙari akan al'azkarun nabawiyya. Duk abin da annabi ya ce ƙwaya 3 za a yi to a bashi 3. Duk abin da manzon Allah ya ce ƙwaya 7 za a yi to a bashi guda 7. Duk abin da manzon Allah ya ce ƙwaya 10 za a yi to a bashi ƙwaya 10. Kamar yadda mun karanta, annabi ya ce a ƙul huwallahu kafa 3, falaki kafa 3, nasi kafa 3. Sai wani saboda kirinki da rawar kai da neman suna da kitififi da gulmar tatsiya, sai ya zo ya ce shi 3 sun masa kaɗan, guda tara tara dai 3 sau 3. Ka yi aikin banza. Ha kuma idan annabi ya ce a yi guda 7, to sai mutum ya ce shi kuma 7 ta masa yawa, shi guda 4 zai yi. Ka yi aikin banza. Ba a tsallake abin da annabi ya faɗa a wuce, sannan ba a rage akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a tauye. Yanzu annabi ya ce a yi zikiri subhanallah 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34 a wata riwaya, ko kuma 33, sai la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ƙwaya ɗaya. Sai wani ya zo ya ce shi ɗari ɗari zai rinƙa yi. In dai za ka irga ne to ka saba sunna, ka zama ɗan bid'a. Ba a wuce gona da iri akan zikirai. Malamai suna bayani cewa wanda ake bashi zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wuce gona da iri, yana nuna wautarsa da rashin wayewarsa. Bai da bambanci da wanda ya je likita ya bashi ƙwayan magani ya ce ƙwaya bibbi za ka sha, sai ya je ya ce a likitan bai gane ban, shi ƙwaya 20 20 zai sha. Dan Allah wannan zai masa amfani? Cutar da shi zai. Bai da bambanci da wanda ya je likita ya bashi allura ya ce ƙwaya ɗaya za a ma da safe, ɗaya da yamma. Ya ce shi saboda ciwo ya masa zafi ya nemo mai allura ya ce uku uku za a buga masa. Ya saba wa prescription da likita ya bayar, ya saba wa ka'ida da aka bashi, kuma dole ba zai samu biyan buƙata ba. Wani ya zo ya ce cikin ɗan uwansa yana ciwo, manzo Allah ya ce ka je ka bashi zuma. Kun ga zuma ma ana neman waraka da ita ciwon ciki. Ya je ya bashi, ya ce ya Rasulullah bai warke ba. Ya ce annabi ya ce ka je ka bashi zuma. Ya sake dawowa ya ce bai warke ba. Manzo Allah ya ce ka je ka bashi zuma ya sha. Ya sake dawowa ya ce na bashi ba bai warke ba. Manzo Allah ya ce sadaqallah wa kadhaba batnu akhik. Allah ya yi gaskiya dan ya ce zuma waraka ne, cikin dan uwanka kuma ƙarya yake yi. Malamai suka ce kun san me ya faru? Prescription, lissafin bayanin yadda za a sha maganin da annabi ya yi shine mutumin bai ba, ko dai ya rage ko kuma ya yi over. Don haka duk wanda ya zo zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya zo bai yi wanda annabi ya faɗa ba, ya ƙirƙiro nasa, ya zo da bid'a kenan, ya kuma halakar da kansa, ya ainihin wato halakar da wadda duk ya ɗora su akan wannan tsari. Yaya ma za ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗi a zuciyarka yayin da ka tsallake abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baka shawara? Ba za ka samu dace ba, ba za ka samu kuma ainihin wato daidai ba. Mu taƙaitu akan zikiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Shi yasa kullum malamai suke faɗa, yanzu irin wannan zikirai al-azkarul qur'aniyya, wannan shirin jama'a musamman an yi shi ne don a dawo da mutane su riƙe zikirai na alƙur'ani mai girma, su riƙe zikirai na alƙur'ani mai girma. Ku daina zuwa kuna karɓan zikiran da ba su da tushe, zikiran da ba su da asali, zikiran da ba a san su ba, zikiran da suke wala Allah wani ne ya zauna da daddare ya ƙirƙiro su kawai ya ce aje ayi.
Ku daina yi, bai da kyau. Allah ka ɗora mu akan sunna, ka matar da mu akan sunna, wa ahyina muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, wa alhiqna bis salihin. Allah karɓi ibadan mu.